Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallam. Bayan da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ɗau ƙafa ya fice daga jihar Bauchi, zuwa yanzu ya bar jihar Bauchi sakamakon kamun da gwamnan jihar Bauchi yake ƙoƙarin yi masa. Sakamakon kamun da gwamnan jihar Bauchi yake ƙoƙarin yi masa, wanda ya tabbatarwa da duniya cewa ai shi zai yi dama zai hijira zai yi daga Bauchi zuwa wani garin, tunda ana ƙoƙarin a hana shi addini, inda yake nuna cewa ai hijira idan ana nema a matsa maka a hana ka yin addinin ka, ya halatta ka yi hijira daga garinka zuwa wani garin. To yanzu haka an to wani asiri ya fito ya tonu, inda a yanzu haka za mu kawo muku yacce aka tona asirin dalilin da ya sa ake ganin da shi ne dalilin da ya sa Dr. Idris ya ɗau ƙafarsa ya bar jihar Bauchi, tare da ƙarin wasu bayanai wanda za a ji daga wajen ɗaya daga cikin shahararrun haziƙan matasan malaman nan da aka sani, wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota. A yi sauraro lafiya.
Ka tabbata maƙaryaci kuma ka tabbata matsoraci. Ina cika bakinka yau? Yau ina nuna isa da mallaka? Yau ina ganin ka isa? Abin mamaki da abin al'ajabi, yadda kake zage shugabanni, kake cin mutuncin shugabanni, sai ga shi yau ka gudu. An neme ka an rasa. Wannan wani irin tauhidi ne? Ai mutumin da yake da tauhidi na haƙiƙa na asali akan ɗaukaka addinin Allah, to duk inda yake wallahi ba zai gudu ba. Zai tsaya ne har mutuwa ta zo ta riske shi, ballantana kamu. Yan wa albishirinku, sai gashi yau Idris Abdulaziz ya gudu, ya bar garin Bauchi, yana jin tsoron kamu nawa na Ƙauran Bauchi, Alhaji Bala Ƙauran Bauchi. Ashe wannan cika baki na ƙarya ne Idrisu, ashe tauhidin naka na ƙarya ne. Ai da ka cika mai tauhidi na gaske, mu ana maganan tauhidi, malamanmu da shehunanmu su ne malaman tauhidi. Barhama Abdul Zati, barka ji abin da yake faɗa. Yake cewa iza kanat al aqdaru min malikil mulki fasiyanu indi ma yasurru wa ma yabki. Idan dai kaddara daga wurin Allah take, Shehu Ibrahim ya ce wallahi daidai ne a wurin mu, mai sanya kuka da mai sanya farin ciki duk mun ɗauka daga Allah ne. Shehu Ibrahim shine shugaban masu tauhidi, amma Dr. Idrisu ƙarya kake, ba ka da tauhidi. Inda ka san tauhidi, wallahi dan adam gwamna ba zai kore ka daga garin Bauchi ba. Tsoron kamu, tsoron damƙa, wallahi Dr. Idrisu ba zai sa ka bar garin Bauchi ba. Ba zai sa ka bar garin Bauchi ba. Ya tabbata wallahi kai ba ka da tauhidi, tauhidin ka a baki ne. Me yasa ka gudu? Ka tsaya mana da in ka isa. Ashe tauhidin na ƙarya ne. Mu ko bari ka ji abin da Sahibul Faida Shehu Ibrahim ke gaya mana: idza ra'aita mazaharal jamali la ta daga warda mazaharal jalali. Ya kai muridina, ya kai almajirina, ji Shehu Ibrahim Inyass, idza ra'aita mazaharal jamali, duk sanda kaga jamala, farin ciki, annashuwa, kasancewa cikin farin ciki na rayuwar duniya, sai ya ce la ta daga, kada ka girman kai. Warda mazaharal jalali, in jalala ta zo ma ka ɗauke ta. Amma kai da kake maganar tauhidi bayan ka gama cin mutuncin shugabanni, yan uwa, bari ku ji abin da wannan mara tarbiyya malami na Yahudawa, ɗan kwangilan Wahabiyawa, ɗan kwangilan Yahudawa, irin cin mutuncin da ya ma gwamna, kuma bai san gwamna ba kan wallasa ba ne, ƙaura ne fa, cau Bala Ƙauran Bauchi, billahi lazi ƙaura ne. Yana ɗaga maka ƙafa saboda waɗansu da yake gani masu mutunci a cikin malaman Wahabiyawa, amma su ma ɗin ka nuna musu ba masu mutunci ba ne. To saboda haka yanzu ga Idris ya gudu, Idris ya gudu, ya gudu daga wurin Allah. Kai da kake tare da Allah, wurin wa zaka gudu ka je? Idris, ashe tauhidin naka na ƙarya ne. Bari ku ji irin cin mutuncin da yake wa shugabanni, bari ku ji.
Kai wallahi mutuwan kasko da mi, wallahi ba kai saka kashe ni ka ci gaba da rayuwa ba aboki, wallahi ba kai saka. Wannan ina maka albishir ne, in ka kashe ni ka mutu. Wannan shine gaskiyar magana. Wallahi in ka kashe ni, da kashe ni ran da ka mutu. Wannan shine, wallahi da ka mutu ran da kashe ni. Wannan shine, ba wani ɓoyo ɓoyo, kawai ka sani.
Yawa, ba wani ɓoye ɓoye, ai iya kace kawai ka ce kashe ni, to ran da kashe ni insha Allah kai ma za ka mutu. Wannan shine kawai ka sani. Yawa, bi iznillahi. Kuma wallahi ba za ka ci nasara ba, Kaura. Wallahi ba za ka ci nasara ba. Wallahi ba za ka ci ba. Kai aikin banza. Wallahi ba za ka ci nasara ba. Yadda ka gan mu haka da ka bar mu insha Allah. Ana zuga ka a gefe, mun sani akwai masu zuga ka, malaman bid'a da malaman ƙungiya suna zuga ka. Wallahi wannan da'awan tafi ƙarfin ka. Wallahi in kai wasa ita ce ƙarshen ka. Wallahi, wallahi kai hatara. Mun karanta maka kalla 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 ka kici, kalla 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 ka kici, to zaka ci insha Allah, zaka ji bi iznillahi. Amma yanzu da farko mun fara addu'a, mun fara addu'a, Allah ya mana maganin ka.
To, ‘yan uwa, Dr. Jaki ya gama cika kunya, ya gama cika baki, sai ga Dr. Jaki ya tsere ya gudu. Yana cewa wai wallahi su sai sun ga bayan Dr. sai sun ga bayan gwamnan Bauchi. To da Allah yanzu tsakanin gwamnan Bauchi da Dr. Jaki waye ya ga bayan wani? Gashi yayi hijira. Gashi yayi hijira ya gudu, wai yayi hijira ya dai gudu, wai yayi hijira ya gudu. Ashe tauhidin naka na ƙarya ne, mutumin banza. Mai tauhidi a baki. Idrisu, ka tabbata wallahi tauhidinka na ƙarya ne, ka nuna ma almajiranka cewa wallahi tallahi tauhidinka a baki ne. Tauhidinka a baki ne. In tauhidinka na gaskiya ne, idza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyanu indi ma yasirru wa ma yubki, sai ka tsaya magani. Idza ra'aita mazaharal jamali la ta daga warda mazaharal jalali. In kana cikin jamala, in jalala ta zo ka ɗauka. Ashe tauhidin naku ma na ƙarya ne. In kana neman shugaban masu tauhidi na duniya, ka samu Maulana Shehu Ibrahim Yas, Allah ƙara masa yadda. Ashe tauhidin naka na ƙarya ne. Sai gashi ya rarrafa ya rarrafa, wai yana so ya ce ai ni ma na yi hijira, annabi ya yi hijira. Kai uban waye baka umarni kai hijira? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ne ba shi umarni ya hijira, har ma in an yi hijiran akwai lada a ciki. Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kasiran wasa'a wa man yakhruj min baitihi ila Allahi wa rasulihi summa yudrikuhu al-mautu faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Wanda suka yi hijira, manzon Allah da sahabbai, su umarni ne daga Allah, a cikin hijiran akwai lada. Kai ko taka hijirar ta ƙarya, waye baka umarni kai hijira? Annabi Allah ne ya bashi umarni ya hijira. Kuma sannan duk wanda ya bi annabi akwai lada a cikin hijirar, faqad waqa ajruhu ala Allah, inji Allah. Kai ko waye baka dama kai hijira da tajaki? Yan uwa, bari in sa muku kuji, bari in sa muku kuji, bari in sa muku kuji shi, shi ma bari in sanya muku kuji shi.
Ina da dama in koyi da manzon Allah. Wasu ku sun kawo shawarwari suka ce, malam, ka yi hijira, ka bar Bauchi, ka je inda za a bar ka yi addinin ka cikin yanci, da'awa ko kana nan ko ba ka nan ba za ta mutu ba. Na ce to in na ɗauki wannan shawara ba laifi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mushrikan Makka suka ce a zo da shi ko a rai ko a mace, aka sa raƙumi 100. Manzo Allah ya zo da daddare ya kwanta da Ali ibn Abi Talib a makwancinsa, ya ce ka kwanta, ba kai suke nema ba, ni suke nema, amma ba za su same ni ba. Su waɗanda suka kawo masa harin da daddare suka kwanta a ƙofar gidansa, sai bacci ya ɗauke su. Manzo Allah har ya zo ya ɗebi ƙasa ya zuba musu ya wuce, ba sani ba. Shikenan ya je samu Abubakar ya ce Allah ya ce in yi hijira in bar Makka in tafi Madina. Shine ma je shiga kogo ya ɓuya da shi da Abubakar, har mushrikan suka zo, Allah bai ba su ikon su gansu ba. Daga nan suka tafi Madina. To ni ma cewa suke, malam, kai ma tunda an fara kawo maka hari har gida, ana son hana ka addini, ka bar Bauchi kai. Lokacin da ka samu yancinka a kotu ta appeal sai ka dawo. Kun goyi baya? Kun goyi baya? Kun san yanzu yan bidiya abin da suke nema shine su ce na gudu. Kuma inda an kama ni an kashe ni ma dariya za su ji daɗi. Saboda shi ɗan bidiya makiri.
To ai da Jaki ko yanzu din ma ka gudu, ka gudu, gudu a kai ba hijira ba ne. Ka kawo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga bakinka ka faɗa Allah ya ce wa manzon Allah ya hijira. Sai na Rasulullahi ya taso ya samu sayyidina Abubakar ya ce ya Ababakarin alhijra alhijra, Hijira, hijira, Allah ne ya ce wa manzo Allah ya hijira. Kai kuwa ya ce ma ka hijira, Dr. Jaki? Allah ne ya baka umarni, Jakin Bauchi, kai hijira? Da Allah ya baka umarni, shi annabi da aka bashi umarni ya hijira daga Makka an ce ya je Madina, kai wani gari aka ce ka je? Allah ne baka umarni ka hijira, Dr. Jaki, ka dai gudu, ka watsar da tauhidinka a can, ka gudu ka bar kayanka, ka gudu ka bar iyalinka, ka gudu ka bar tauhidinka. Manzon Allah shi da umarnin Allah ne, Allah ne ya bashi umarni, kuma duk wanda ya bi manzon Allah a wannan hijiran akwai lada. Kai ku ka gaya mana ɗalibanka wanda suka bi ka. Annabi da ya tashi hijira bai tafi shi kaɗai ba, aka tafi garin Madina. Mutanen Madina alansaru suka tara manzon Allah suna murna, suna farin ciki, suna buga mandiri, suna ɗala albadaru alaina min saniyatil wada'i, wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i, ayyuhal mab'uthu fina jita bil amril mata'i, jita sharraftal Madina marhaban ya khaira da'i. Kai ka faɗa mana koyi da kai da manzon Allah, faɗa mana almajiranka da waye da waye suka bi ka. Ka je gudu, ka silale ka gudu. Maƙiyin manzon Allah Dr. Jaki, wallahi ka fara gani a duniya kenan, a lahira ma zaka gani. Ba dai ka ce baka neman taimakon annabi ba, to ba za ka taɓa samun neman taimakon al'umman annabi ma har abada, ka ta haɗuwa da masifa da bala'i. Dr. Jaki, a cikin maganan ka ka ce annabi Allah ne ya bashi umarni ya yi hijira, ya gaya masa sayyidina Abubakar Allah ya ce mai hijira. Kuma ayar Qur'ani ta tabbatar wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kasiran wa sa'a wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi summa yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Wanda suka hijiran nan Allah ce ko mutuwa suka yi akan hanya, hijira daga garin Makka zuwa Madina, Allah ya ce wa'innan mutanen suna da lada. Kai ka faɗa mana, idan an bi ka daga garin Bauchi zuwa Jos ko zuwa Gombe, lada nawa za a samu? Kuma a cikin almajiranka mutum nawa ne suka bi ka? Mutum nawa ne suka bi ka? Ashe Dr. Jaki, tauhidin naka a baki ne na ƙarya. Kuma bayan Alƙur'ani ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi wa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Rawahu al-imam al-muhaddisina. Rawahu al-imam al-muhaddisina. Wanda hijirarsa ta zama dan Allah da manzon Allah, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya, duk wanda hijirarsa ta zama dan duniya, aw imra'atin ko dan wata mace yankihuha ya aure ta, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, ladan hijirarsa na ga abin da ya hijira. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai akwai lada ciki, kai hijirarka akwai lada? Ko kuma ba za mu kira naka da hijira ba, sai dai mu kira naka da guduwa. Dr. Jaki, ka gudu, Ƙauran Bauchi ya tsorata ka ya sa ka gudu, Bala Ƙauran Bauchi, gwamnan Bauchi ya sa ka gudu. Ashe tauhidin naka na ƙarya ne, ashe tauhidin naka a baki ne. Dr. Jaki, kai ne irin mutanen da kuke amartukal kaira lakin ma'ata martu bihi wa mastaqamtu fa ma qawli laka staqimi. Na umarce ka da alkhairi, na ce ka riƙe tauhidi, ka riƙe Allah, kar ka ji tsoron kowa sai Allah. Sai gashi Dr. Jaki ya ji tsoron Ƙauran Bauchi ya gudu. Dr. Jaki ya gudu ya bar Bauchi, ya bar Bauchi, ya ji tsoron Ƙauran Bauchi ya gudu. Maimakon ka ji tsoron Allah, abin da ake buƙata tsoron Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Dr. Jaki, cikin lamarinka babu tsoron Allah a ciki. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Dr. Jaki, usulubinka da koyarwarka ya fita akan hanyar koyarwar Annabi Muhammadu. Domin shi Annabi Muhammadu ya nuna mana girmama shugabanni. Alaikum bisam'i wa da'a wa in istu'mira alaikum abdun habashi. Annabi ya ce ku yi biyayya ga shugabanni. In sun ce ku yi, ku yi. Kai ku gwamna ya sha zagi a wurinka. In sun ce ku bari, ku bari. Gwamna ya sha wulakanci a wurinka. Annabi ya ce wa in istu'mira alaikum abdun habashi, ko da bawa bakin fata aka kawo muku daga Habasha, aka ce wannan shine shugabanku, annabi na gaya wa Larabawa ya ce ku yi biyayya.
Laysa minna man lam yarham sagirana wa lam yuwaqqir kabirana. Annabi ya ce duk ƙaramin da bai girma babba ba mu ba shi. Haka duk babban da bai tausaya ma ɗan ƙarami ba mu ba shi. Ka sani dai Ƙauran Bauchi mai gidanka ne, Ƙauran Bauchi, gwamnan Bauchi majibincin lamarinka ne, gwamnan Bauchi shugabanka ne, kuma ko kaji ko kaso ya kasan yana sama da kai a komai. Amma kake fitowa ka ci mai mutunci, ka kalla kaman gwamna. Dama na gaya maka a karatuna na baya, Dr. Jaki, wallahi a wannan mulkin demokradiyya wallahi ko kansila ya fi ƙarfinka, ballantana House of Assembly, ballantana chairman, ballantana House of Representative, ballantana sanata, ballantana gwamna, gwamna lamba ɗaya a gari ka ce za ka ja da shi. To muna jiran Dr. Jaki yau Kaduna, ka yau hijira ka zo Kaduna da Allah. In ka cika Dr. Jaki, dama nan ita ce headquarter Wahabiyawa, a nan shugaban Wahabiyawa yake, a nan ya rayu, a nan ya koma ga Allah. To muna so da Allah hijiran nan ka ɗan yau garin Kaduna, sai ka zo ka ɗan kwatanta irin abubuwan da kake yi a garin Bauchi, kaga za a wange lafiya. Bismillah, muna jiran ka, muna jiran ka, ka zo garin Kaduna, Dr. Jaki. Wallahi tallahi ƴan uwa masoya manzo Allah, almajiran Dr. Idrisu, muna nasiha zuwa gare ku, ku saki layin Dr. Idrisu. Wallahi tallahi ku saki layin Dr. Idrisu. Layin Dr. Idrisu ba layi ba ne na koyarwan Annabi Muhammadu. Layin Dr. Idrisu ya sauka akan doran kitabu, ya sauka akan doran sunnatu, sannan ya sauka akan doran ainihin sahabban manzon Allah, ya sauka akan doran ainihin tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Wallahi Dr. Idrisu musulunci yayi gabas shi yayi yamma, domin ɗabi'ar Dr. Idrisu ba ɗabi'a ta sayyidina Rasulullahi bace, ba ɗabi'a ta sayyidina Rasulullahi bace. Sai cika baki wai shi yanzu zai yi koyi da manzo Allah. La ina ka yi koyi da sarki ware su. Eh, sarki ware su ba ka ware, kana tsoron damƙa, kana tsoron kamu. To bari ka ji, inna rabbaka labil mirsad. Wannan kamu ne na gwamna, ka tserewa ka gudu. Wallahi yadda ka ci mutuncin manzon Allah, ran alkiyama akwai kamun Allah. Inna baɗasha rabbika la shadid. Kamun Ubangijinka mai tsanani ne. Wallahi tallahi yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha bi qalbin salim. Ran da dukiya da ƴaƴa ba za su yi amfani ba sai wanda ya je ma Allah da kyakkyawan zuciya. Kyakkyawan zuciya ko babu wanda zai je ma Allah da kyakkyawan zuciya illa zuciyar da ta cika da soyayyen Muhammadun Rasulullah. Duk ran ko zuciyar da take ma annabi gani gani ko take ganin annabi bai kai ba, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa ko wuta ta cika sai an yi manage da wannan zuciyar. Duk zuciyar da ta so annabi Muhammad, san annabi da girmama annabi, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Kai, girmama annabi da soyayya annabi Muhammad shine asalin ibada. Allah ya saka mu Alfazazi da alkhairi, ya ce haramun alaihin naru qalbun ahabbahu, haramun ne wuta ta ci zuciyar da ya so annabi Muhammadu. Dr. Idrisu, kamar ka buɗe baki. Yan uwa, bari ku ji fa, bari ku ji ba irin kalaman Dr. Idrisu. Bari in sanya muku ji ba irin yadda wannan bawan Allah yake ma manzon Allah jafa'i, yake wa manzon Allah barin zance, yake wa manzon Allah rashin mutunci. Dr. Idrisu, baka da mutunci. Yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam reni, yake faɗa wa manzon Allah kalimatal kufri, yake faɗa wa manzon Allah maganganu na ɓatanci. Wallahi Dr. Idris, ka fara ganin masifa kenan tun daga duniya, ka fara yin hijira daga mahaifarka garinka. To a lahira ma haka, lahira yadda duniya take ma kunci, wallahi tallahi lahira sai ta maka kunci in baka tuba ba. Yan uwa, bari sanya muku kuji, bari sanya muku kuji, yan uwa, bari sanya muku kuji. Wannan shine Dr. Jaki, jakin jaki.
In dan baku misali, akwai wani malami wadda muna masa kyakkyawan zato, ya yi wata kalmar da bai dace yi ta ba, amma in ka matsa wala jahilai sai a daka fara da jahilai. Kuma wallahi ahli suna suke irin wannan kalmomi din. Kwanakin baya na baku misalin babba dan babba, ko gane ba ne? Ba ma kokonton manzala babba ne, amma cewa dan babban nan in ka matsa gaba ta za a faɗa ka da jahilai. Akwai abin take nufi.
Ba a girmama wanda Allah bai girmama shi ba. Ba a cewa mutum babba in Allah bai ce masa babba ba. Amma mai wannan iddiya wai yana da shi Ahlus sunna ne. Wannan kalma wallahi duk magabata ba wanda ya yi ta, duk magabata ba wanda ya yi ta. Saboda akwai abin da take ɗauka mummuna, ƙaryata manzon Allah, ƙaryata Qur'ani ma. Ma kana lin nabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Kun gane ko gane ba ne? Sai ga wani kwanan nan a Kano ya fito, shi kuma yake cewa manzon Allah ya isa Allah yi domin sa, ya kai Allah yi domin sa. Wannan kalma magabatan mu ba sa yi domin ba sa magabatan mu ba su amfani da ita. A ce ga wani Allah yi domin sa. Eh, manzo Allah ya kai, ya kai ko? Ta ma magabata ba su faɗan wannan. Me yasa Allah baya yin abu don wani? Fa'alun.
‘Yan uwa, ku ji irin kalaman Idrisu ga Sayyidina Rasulullahi. Annabi yake ce ma wani wai Allah baya yi don wani, to Allah ya yi don annabi, Allah yana yi don annabi, ran alkiyama ma Allah zai yi don annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Dr. Idris, wallahi ni mai ɓaro ta na tabbatar da wallahi Yahudawa kake ma aiki, wallahi wallahi ba ka ƙaunar annabi Muhammadu, shi sa ba ma ƙaunar ka kwata kwata, ko ba za mu taɓa ɗaga maka kafa ba. Saboda Dr. Idris ba ka son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya zaka ce wa manzon Allah wani? Ta yaya zaka kalla manzon Allah, Dr. Idris, ka ce wai Allah baya yin abu dan annabi? Kuma ga aya a Qur'ani, kai baka kawo aya ba, kai baka kawo hadisi ba, ka faɗa da molan ka kitabun ra'asi, ka ce wai annabi bai kai Allah ya abu dan shi ba. Bayan ga aya alqur'ani inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwaban rahiman. Ya rasulullahi, wa'annan sahabbai da suka zalunci kawunan su, ni na yi fushi da su, ni Allah, in ji Allah, amma da za su zo wajenka su kama kafa da kai domin ka kai, ni kuma zan iya yi dan kai, dan kai da sun same ni, ni Allah mai karɓan tuba ne, mai rahama ne. Ga aya a Qur'ani, Dr. Idrisu, ga aya a Qur'ani. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, lalle waɗannan sahabbai da suka zalunci kawunan su suka aikata babban laifi, ya rasulullahi, ja'uka, da za su zo wajenka, fastaghfirullaha, su nema gafaran Allah a gabanka, a wurinka, lawajadu wastaghfara lahumur rasulu, sannan kai annabi domin ka isa ka ce in gafarta musu. Law ne wallahi jakin jaki ne. Kuma na gaya muku, wallahi Yahudawa yake ma aiki, Yahudawa yake ma aiki. Sannan hadisi a cikin littafin da a Dala'ilin Nubuwa na Imamul Baihaqi, wanda zaka ji Imamul Baihaqi yana cewa alaikum bi dalailin nubuwati fa innahu kulluhu hudan wa nur. Na ba ku umarni ku rinka yawan karatun littafin Dalailin Nubuwa domin shi ga baki ɗayansa shari'a ne, haske ne. To a cikin littafin fa akwai hadisin da Annabi Adamu shi kanshi sai da ya ce Allah ka yi min dan annabi, kuma Allah ya ce na maka dan annabi. Allah ka gafarta min dan annabi, Allah ya ce na gafarta maka dan annabi. Laula Muhammadu ma kalaqatuka wa ma kalaqatul anbiya wal mursalina. Ba dan annabi Muhammadu ba da ban halicce ka ba, annaba ma da ban halicce su ba. Ashe Allah har halitta ma Allah yayi halittan annabawa da dukkanin duniya dan annabi Muhammadu. Duk da na ji wancan sokon mai gemu a makogoro shi ma yana cewa ba dan annabi Allah yayi duniya ba. To da mun ku kusan girman annabi ne? Ba ku san girman annabi ba, ba ku san girman annabi ba. Da saboda haka yan uwa ku shaida ku sani, Dr. Idris ya yi ya gudu, wallahi ya gudu, ya bar kari, ya bar tauhidin shi a ainihin, ya bar tauhidin shi a Bauchi, ya gudu. To kai da kake tare da Allah a Bauchi ka gudu kuma ka je ina? A'a, ai sai ka tsaya, Allah yana nan a Bauchi zai kare ka daga makircin wanda kake tunanin makirci suke shirya maka. Ka gudu kuma ka je ina? Kai da kake tare da Allah, ya imamat ya imamal muwahhidina, ya sarkin masu tauhidi na ƙaryan banza, na ƙaryan wabir Dr. Jaki. Yau ina ɗaliban naka sun bi ka? Ƴan uwa, ku tabbatar da cewa daman ɗaliban nasa naira suke wa, babu wanda ya bi shi kan mutum ɗaya. Daman zaman ba dan Allah suke yi ba.
Kuma shi da Tajaki, wannan yaron da suke gaban shi, daman kuɗi yake biyan su. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ni mai ɓaro da na faɗa muku, kuɗi yake biyan su, shi da suke zuwa gaban shi su zauna. Ya kama musu sana'a, ya musu aure, ya buɗe musu shago, kuɗi yake biyan su wallahi. Yanzu ka faɗa mana wanda suka bi ka Tajaki. Daman dan kuɗin ka ake zaune da kai, jama'an ma neman su kai da kuɗi. Amma ƴan uwa, bari in tabbatar muku da haka. Bari in tabbatar muku da haka.
Akwai waɗanda da yawa daga fara da'a wannan sama da shekara 30 sun mammatse ni. Wallahi tallahi daga baya na gano saboda abin duniya ne.
You see.
Me yasa na gano? Mutum da ya zo ya nuna maka da farko shi addini yake so. Addinin nan da ya zo kusa da kai yake so, ana yi ba canja ba. Don da wannan ba ta canjawa. Ana yi, ana yi. Don ya ɗauko su damuwansa ba a biya masa ba sai kauce. Ah, to dama me ya kawo ka? Ka zo guri dan damuwanka? A wai ka zo guri dan damuwanka? In addini ka zo, to muna yi dama. Ba a dakata ko ba a dakata sai mutuwa. Aqidan ba canja ta ba, karantarwan ba canja shi ba, to me ne kaucewanka? Ka ce a baka jari ba a baka ba. Oh, wato dama ka zo da a baka jari? Me yiwa ma in ba baka ba an bai ma wani.
Yauwa.
In ba baka ba an bai ma wani. Kuma dai duk wanda ya zo guri a ɗauki jarin bashi, injin kuɗi nake da shi? Ina buga kuɗi ne? To ai ya kamata kuma ku tume ni. A ce duk wanda ya zo kawai dan ɗauka an bashi, duk wanda ya zo ko a ya kamata ku tume ni ku ce malam ina kake samun kuɗi? Ah, kun tuna mun taɓa zuwa Kano muna dawowa muka tsaya a Kafin Madaki bayan mun yi sallah. Sai wani ba ƙauye ya zo ya same ni. Sai ce malam ina kake samun kuɗi ne? Na ce masa fashi nake yi. Gobe ka zo.
Yauwa, kun tabbatar ko? Almajiran nan da suke zama a gaban Idrisu, kun tabbatar daga bakin shi cewa lalle kuɗi yake ba su, shi sa suke taruwa? Almajiran ma da kuɗi yake siyan su. Da kuɗi yake siyan almajiran da suke zuwa gaban shi su zauna, da kuɗi yake siyan su. Ba wai zama ba ne na Allah dan Allah, addinin Allah, a'a, Idrisu da kuɗi yake siyan su. Saboda gashi kun ji da kunnan ku, kun gani, laisal kabru kal muayyana ko laisal kabru kal iyan. Kun ji da bakin shi yana faɗa almajiran shi don kuɗi suke tare da shi. Wasu ya musu aure, wasu ya ba su jari, wasu haka yake jawo su ya zo ya tara ƙananan yara a gaban shi yana ba su abinci. Wannan shi yasa, amma in ba ta haka, in dan ɗabi'ar wannan ne, ba wanda zai zo na gaban shi koyi ɗabi'a a wurin shi. Wallahi in dan ɗabi'a ne ko sunna, ba wanda zai zo na a gaban Idris ya koyi sunna a wurin shi. Kai duk sunnan da ba a ganin, ba ta ba ganin girman manzo Allah, ta zama shiririta. Wallahi da tarin ilimin ka ba a ganin girman manzo Allah, ya zama shirman banza wallahi. Tauhidi, to ai annabi shine tauhidin. Domin shi annabi a cikin sallah ma sai ka ambace shi, a cikin kiran sallah ma sai ka ambace shi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi. A cikin sallah ma sai ka ambace shi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. In ka zaman tayya sai ka kira sunan annabi a cikin sallah. To ana maganar tauhidi, kai saka raba Allah da manzo Allah ne? Musulunci ma za a shiga sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi. Musulunci ma sai ka faɗi haka. Saboda haka wallahi Dr. Jaki, ina ƙara tabbatar maka da cewa wallahi duk abubuwan da kake gani ba ga komai ba a rayuwa. Babu abin da ka gani tukunna ma, ba dai annabi ba? Annabi kake renawa? To duniya sai ta zama maka dayyiƙan, sai ta zama maka kunci, lahira ma ya zama maka kunci. Shi yasa gashi nan duk yara me ya kasa cin abinci. Ku duba ga wannan bidiyon, yaushe aka yi wannan bidiyon, duk ya bi yara me, saboda yana cikin tashin hankali. Ka taba annabi ka tsaya ka kwana lafiya? A wallahi ƙarya ne. Dan gatan Allah, masoyin Allah. To saboda haka ku mutanen Bauchi, ku gode ma Allah, Allah ya raba ku da annoba, Allah ya raba ku da masifa da bala'i, ko kuma garin da ya dawo an ji ya zo Jos ko? To ka gama tsinewa malaman Jos kuma ka zo Jos, ai za su haɗu da kai kuwa. Sim Yahaya Jingir suna nan, Shage ya Jingir suna nan, ka zo Jos ka gama tsine musu, ka gama ce musu mushrikai da kafirai, yanzu ka dawo garin su ko Jos ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara haɗa rashin fahimta tsakaninka da su, su yi ma kata-kata. Ka rena kowa, kowa bai iya ba sai kai. Imamu Malik bai iya ba, Imam Shafi'i bai iya ba, Ahmad bin Hanbali bai iya ba, Abu Hanif, duk wa'annan malaman ba su iya ba sai kai ko? Ga fili ga mai doki. Ni mai ɓaro ta kasan na ishe ka, ni kadai a faɗin Najeriya wallahi na ishe ka. Ni kadai na ishe ka. Dr. Jaki kuma la baka komai ba, ka gama guje-gujenka. Za ka shiga hannu. Wallahi za ka shiga hannu. Yan uwa, anan za mu dakata insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum fi kulli amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shahararren matashin malami Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, a yayin da ya fito yake bayyana wa duniya cewa fa lallai fa Dr. Idris maganar da yake ta cewa shi fa ƙaura zai yi ya yi hijira daga jihar Bauchi zuwa wani garin, to fa ba fa hijira ya ba, guduwa ya yi. Inda ya an je ce ya faffasa ƙwai, ya kawo dalilansa da hujjojinsa da yake nuna cewa lallai fa Dr. Idris Dutsen Tanshi ya gudu, kuma abin da ya sa duk abin da ya jawo masa wannan guduwar shine taɓa bayan Allah, manya-manyan malamai da yake yi, balle ma uwa uba taɓa janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Babu yacce za a ya samu zaman lafiya, dama zaman lafiya ba za ta samu a wajensa ba, tunda ya taɓa babban bango, ya taɓa bayan Allah da malamai, kowa yana taɓawa. Wannan shine dalili wanda a Sheikh Mujtaba Mai Ɓaro ta an jiya ce bayar. To fatan mu dai a nan Allah Ubangiji ya tsare mu da zamiya, Allah ya bar mu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya sa muna cikin masu yi masa ladabi da biyayya, amin. A kasance a zamo tare da mu a tashar Tazkiya TV don kawo muku karatuttuka daga malamai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.